Matar aure. Ga matar aure, kowanne ɗa ya zube ƙasa gaida sai da. Me ikon komai, rafa naka ban dama ne ba wa sai da kyautar baiwa, kuma bani yau ma zan wake uwar gida. Sha maular kowa binta sayyada ya faɗi mai abun faɗa yau ba gaggawa. Ku fito mu gaida uwar manya mujahida, ga matar aure. Salli salatun layi sun masalli sallallahu ala Muhammadi, ƙaunar bayi bawan da ba bawa ba Rasula Hamidi. Sa'ali sarki Allah a sa a sahabu maza abun faɗi ga makurar girma shirafawu ‘ya'yan faɗi maku nake faɗa ga matar aure. Gaida mazan fama sai Hassan da Husaina Abasu tambari, ‘ya'yayen girma a gidan ku ga uzuri na batuli shayiri. Uku na fuso ni ma da su Zainabul Kubura muka zagaye gari, gani da sunana Ahlul Batulu ku ban bargo na shimfiɗa ga matar aure. Gani gidan girma ƙofar dawa na uku da kafa ku zo mu je wasu baitoci kun sheyi mai shirafa uku zo mu gwangwaje. Me babban take maulan mugun da kaje da wuya fa su su je sirrin sirrori ka riƙe muna gaishe ka aya mutum guda. Gaida mazan fama ya nauyin nauyi faɗi ma ki amsa ga wani ɗanki zai yabo ba ilimi kin san kuma ban iya ba na ima ki bar rabo. Sannu madafata nurin ala nurin haske gaban tabo gane da baitoci yana na faɗi ma amsa kin jira shida ga matar aure. Kai kowa ya kife ga ainihin ainihin ruhin rasulu nan ba a san kallo ita ta wuce haka to kai ga batulu nan. Kai ku faɗawa Adamu da shi su dusu yi kasga Zaharawu nan kaji uwar girma kar wanda ya ɗaga kai Allahu ya faɗa ga matar aure. Matar aure ce za ta tsallaka aljanna maza ku zo mu je in abu yayi daɗi. Musa da Isa sun duka ku zo mu je har Nuhu har Haruna ba wani mai matsayi in ka ɗaga aje ga ƙarshen girma. Matar Aliyu uwar manya mujahida ga matar aure. Kai mu yi baitoci tun a nan gurin kafin mu yi can mu har haɗu kuwa na fama kuma ga mu za mu yi waƙar binta ta haɗu. Mun gode Allah da ka nuna Faɗima ta isa ‘yar Muhammadu inda har ta zo kai ko risala ba ta da ɗan abun faɗa ga matar aure. Kai ita dai ita ce kai rilwara sunan ta gwana a gaida ke ba mamar kowa wallahi Faɗima mu mun shaƙu ne da ke ba wani in kin zo ya kausara ko za a riƙe a tsallake Faɗima gata na ke ce isa bargon ki kawai ki shimfiɗa ga matar aure. Kai ita ce ba a sifanta ga a yanda take ka faɗe shi ka bani ba a yin zancen fatar jikinta bare gashinta madani zancen sufofi ta zarta nan ya faɗi ma ya ga mumini ba ta yarinta ba ita faɗi ma tun farko ta ci sayyada ga matar aure. Sannu da hutawa ya faɗi mata to barka da lokaci kogin baiwa ke arzikinki dukan aka wani suka ci ga ki halittar farko imamiya keke ɗaya ce da tabbaci ya matar aure baki da sa'an aure ba Aliyu ba ya matar aure. Sannu da shan fama mai karya lata da Uzza ki nuna rabana ruhin manzona alawiya ko musulunci ke kika gina faɗi masai kin zo ko za a bar bayi duka su yi magana ya makurar girma ummul a'imma ina gaishe ki abida ya matar aure.
Ya saya ɗakin kai, Allah yana miki aiki makurar isa ce yayi in kin so, in baki so ki hana yayi ya isar isa. Zaren mutum tatta mai tambarin da ilahu yayo a ban ƙasa, faɗin maganin da ke zan yi tambarin nima 'yar mu jada ya matar aure. Eh, matar auren fa ita ce fa matar aure, kai jira ka ji ba ta yin yaji dan ta wuce haka. Mata ji ku zo ku ji, san ba ta leƙe komai ta yayi daidai gun Ubangiji ya ta daban. Sannan ki faɗi matu mai sunan da ya zarta ai raɗa matar aure. Ku mata kun ji, ba ta faɗa da miji ko yaya aka yi, zancen ma haƙuri ba a faɗa domin ita ta yi ra'ayi. Har aka yi haƙuri aka gamsu shine nan haƙuri mu dinga yi. Faɗi makin ku maza, duk isar mutum sunan abban ku zai faɗa ya matar aure. Ke ce aka yi aurenki inda ba wata wacce aka yi wa haka ne, sannan ranar kai ki faɗi mata annabi ne ya kai ki haƙu ne. Baki da dogon buri batula, ke dai ke ce a bayyane na na uwar manya, ke ce macen aure ana na murshida ga matar aure. Umma aya makura na yoya ban na raira za na dakata, ba gajiya na yi ba domin akwai wasu su zan je na tarkata. Binta kice kin ji, idan Allah karɓi yabo na ya fitar fita, in kika karɓa mun wallahi na san na more mu wahida ya matar aure. Eh, hamdu ilaiki batula, a nan na zo ƙarshen waƙar mu take ce kan muki fadanci kaka a sanna aya tabbas ga tabbaci. Rabu ya ƙara isa a gurin ki har ahalinki, a bani lokaci in ta yabo kullum na faɗe ki sosai don girman ki sai da matar aure. Sai da yas uzuri na dai na gidan batula wanda yake farar shiga ni da akwai magana ni na yi takawa kin gani ga daga sanda na zo gunki faɗi ma kika buɗan hanyar ki na shiga. Na gode Ummul Hassan Husaini faɗi sai gaba ya mubaraka ya matar aure.